Mafakata musin sharan kukana, kai ne farko ƙarshe a cikin annabawa manzan Allah. Ya mafakata musin sharan kukana, kai ne farko ƙarshe a cikin annabawa manzan Allah. Ya mafakata musin sharan kukana, kai ne farko ƙarshe a cikin annabawa manzan Allah. Tabaraka sarki, kai ne zan sa farko na, Rabbi zati mai baiwa maraya suna. Yau ma na dawo kai mun Allah gata na, yau ma na dawo kai mun Allah sarki dan manzan Allah. Kuma ninka salati gun Mahmud silar sunana, alai da sabu a saka min su gatana, shirafa ullahi a saka min su haske na, auliya ullahi a saka min su malamai na, wayo Allah. Ya mafakata musin sharan kukana, kai ne farko ƙarshe a cikin annabawa manzan Allah. Shauna Tijjani, kai ne da farkon farko, Gausul Agawasi babar hama babban bango, Zulma Arfu kai ma na zo ka tsayan na hango, sai baba fituyi Shehu gani riƙen hannu don manzan Allah. Dole in risina ma in zube kan gwiwowina, in gaida ubana mai share duk kukana, jini ganin waɗa ga zara a riƙen hannuna, sarki na sharifai sai da Haruna ka ja muka kai mu ga manzan Allah. Ya mafakata musun sharan kukana, kai ne farko ƙarshe a cikin annabawa manzan Allah. Salawatullahi alaika karimi mai bayarwa, salawatullahi alaika azimi mai kantarwa, salama a gare ka masoyin Allah mai shayarwa, shayar da ni ya ma'aikin Allah giyar son ka ya manzan Allah. Ya halar Allah ƙwaya ɗaya kai ne takde, ina maƙiyanka sai dai fa mu ce musu can dai. Ku dawo hanya ku riƙe shi fa shi ne daidai, don ba a samun rama sai ka biyo ta gun manzan Allah. Ya mafakata musun sharan kukana, kai ne farko ƙarshe a cikin annabawa manzan Allah. Ni na dudduba ban gane alamomi ba, ko ina na duba ni ban gane komai ba. Dan jini zai tsinke in dai ba mu sadu da kai ba, don bani da kowa bayan kai ni na rantse manzan Allah. Ina ta tuni ne al'umma duka ku dawo, kiran jagora sirri a gurin mai kawo. Mi zami ne ma mu faranta masa mu dawo, mu haukan hanya har gun jagoran annabawa manzan Allah. Ya mafakata musun sharan kuka ya Rasulullahi, kai ne farko ƙarshe a cikin annabawa manzan Allah. Soyayya ce ta sa na zo ni gare ka, na bar kowa na bar komai na bi ka. Ka kama hannuna ka kira ni na zo raudar ka, lalle riba ta samu idan kai mun haka manzan Allah. Mafita ɗaya ne tak dukkaninmu mu zo gun hadi, mai shiryarwa shi ɗaya ne dai alhadi. Zaɓin Allah kai ne ɗaya tak Mahamudi, ka wadaci kowa kai ne ɗaya tak rahama ya manzan Allah. Ya mafakata musun sharan kukana, kai ne farko ƙarshe a cikin annabawa manzan Allah. Kai ne littafin Allah ga wanda ya gane, kuma mabuɗin Allah amma ga wanda ya gane. Shi ne miftafin kai da annabi shi ƙofa ne, kowa fa ya zauna mai da'irar mu masoya manzan Allah. Ya masanin Allah ni da kai zancin mu muradi, na ɗau carbina ko yaushe na ja auradi. Soyayya ce ta saka ni na zo alhadi, soyayya ce ta saka ni na zo alhadi, wayo Allah. Ya mafakata musun sharan kukana, kai ne farko ƙarshe a cikin annabawa manzan Allah. Ni na yo nisa a cikin ƙaunar ka habibi, ba zan gajiya ba ko yaushe da san ka kalbi. Dan na yo nisa a cikin ƙaunar ka habibi, roƙo na Allah ka raɗa mini ƙauna a gurin manzan Allah. Soyayya ce ta saka wasu ke kallo na, soyayya ce ta saka wasu ke nema na, soyayya ta sa wasu har na jin haushi na. Ko menene ma na yarda abin ne a barni da manzan Allah. Ya mafakata musun sharan
A barni da manzan Allah.
Kai ne farko ƙarshe a cikin annabawa manzan Allah.
Anan zan huta na rasulle yaran sarki, mai rauni ne ni mai so ya taho shabbaki. Ka ƙara tsaya mun manzan Allah kai min ɗauki. Bisalam na tuba nan ne zan tsaya in huta manzan Allah.
Ya mafakata musun.
Sharan kukana, kai ne farko ƙarshe a cikin annabawa, manzan Allah.
Ya manzan Allah, manzan Allah, ya Rasulallahi, manzan Allah.